Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 16 da mita 19 da mita 25 da kuma tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Badriya Tijjani Kalarawi ke fatan kun wuni lafiya. A cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji gwamnatin Amurka da wasu jihohi 30 da wasu larduna sun shigar da karar katafaren kamfanin Live Nation wanda ke gudanar da ayyukan nishadi. Za mu ji abin da ya dalili. Dubin dubatar Iraniyawa kuwa sun taru a birnin Mashhad inda aka binne marigayin shugaban ƙasar Ibrahim Ra'isi. A yau ne kuma gwamnan jihar Kano ya kawo ƙarshen jita-jitar da aka jima ana yi, inda ya mai da Muhammadu Sanusi na biyu akan kujerar sarkin Kano.
A yau ni ma na yadda, majalisa ta yadda, an dawo da mai martaba Malam Sanusi Lamido Aminu Sanusi wannan kujera ta sarkin Kano.
Muna ɗauke da ƙarin bayani. Wata babbar kotu a Oyo ta yanke hukuncin amincewa ɗalibai mata musulmai na wato na makarantar mallakar jami'ar Ibadan sanya hijabi a makarantu.
Gaskiya wannan hukunci da babbar kotun jihar Oyo ta yanke ya yi daidai, domin wannan shine abin da ke kawo zaman lafiya.
To gaskiya alhamdulillah, mun ji daɗi cewa mu mata mu dinga mu ci gaba da sa hijabi.
Za kuma mu je ƙasar Chadi inda aka rantsar da shugaba wato Muhammad Idris Deby Itno a matsayin shugaban ƙasa. Amma za mu fara da labaran duniya tare da Buhari Muhammad Fage.
Gwamnatin Amurka da wasu jihohi 30 da wasu larduna sun shigar da ƙarar katafaren kamfanin Live Nation wanda ke gudanar da ayyukan nishaɗi kan kaka gidan da ya yi a fannin nishaɗantarwar ƙasar. Matakin dai ana ganin zai iya rikita wannan ɓangare. Zargin kamfanin ne da yin kaka gida wajen sayar da tikiti mai tsada, sannan kuma baya iya gamsar da abokan hulɗarsa. Kamfanin wanda ya mallaki wuraren taruka da tallata wasannin shahararrun mutane, yanzu haka shi ke da iko da sayar da kimanin kashi 80 cikin 100 na manyan tikitin harkokin nishaɗi a Amurka da wajenta. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya ce zai nemi a sake sabuwar yarjejeniyar siyasa kan sauya dokar zaɓe mai cike da rudani a yankin New Caledonia. Faransan. Akalla mutum shida ne suka mutu a tashin hankali na baya-bayan nan da aka yi akan shirin. Da yake magana a tsibirin lokacin da ya kai wata ziyara, Macron ya ce ba zai tilasta ba kan sai an sake dokar. Al'ummar Kanak da ke wato 'yan asalin yankin ne su suka gudanar da zanga-zanga kan ikon da ake neman karbewa daga hannunsu a siyasance. Da yawa na ta kiraye-kirayen neman 'yanci daga Faransan. Tuni shugaba Macron ya aike da dubban dakaru domin kwantar da hankali a yankin. Ma'aikatan lafiya da ke tare da masu hamayya a Myanmar sun bayyana irin bakar wahalar da waɗanda ke yaƙi da sojojin ƙasar ke fuskanta. Wani daga cikin tawagar ma'aikatan BBC ya tattauna da wasu likitoci a wani ɗakin tiyata da aka gina a ƙarƙashin ƙasa a jihar Karenni.
We try our best to cope with that, but it's not very good.
Likitan ya ce muna iya ƙoƙarinmu, sai dai abin ya ƙazanta, saboda sojojin ma da suka rasa gabansu yaƙi suke yi. Wata likita ta ce halin waɗanda take jinya ya jefa ta cikin wani mawuyacin hali ita ma. Wani abokin likitan, wato wani abokin aikinta likita, ya ce bai san lokacin da ya shiga cikin masu hamayya ba daga zanga-zanga a Yangon. An kashe dubban mutane cikin har da ƙananan yara tun lokacin da sojoji suka ƙwace mulki a ƙasar shekaru 3 baya. Labarin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Babban jami'in kare haƙƙin ɗan adam na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce rikicin da ake yi a birnin Fasha na haifar da wato a birnin Alfasha na haifar da mummunan tasiri ga fararen hula. Volker Turk ya ce akwai rashin amfani da dokokin kare haƙƙin ɗan adam na duniya a rikicin da ake yi tsakanin RSF da kuma sojojin Sudan.
Videos from Abu Shuk camp in the north of El Fasher city show many homes on fire.
Wakilin BBC ya ce wani bidiyo da aka ɗauka daga sansanin Abu Shok ya nuna gidaje na ci da wuta. Sama da mutum miliyan 8.5 ne suka rasa mahallansu dalilin wannan rikici. Mr. Turk ya yi gargaɗin cewa za a iya fuskantar matsananciyar yunwa a birnin.
An binne tsohon shugaban ƙasar Iran Ibrahim Ra'isi a Mashhad, babban birni na biyu mafi girma a ƙasar, kuma inda nan ne mahaifarsa. Ya mutu ne a hatsarin jirgin sama a ranar Lahadi tare da ministan harkokin wajen ƙasar da kuma wasu fasinjoji shida. Dubban mutane ne suka yi cincirundu a titunan Mashhad domin miƙa ta'aziyarsu ga gawar marigayin. Sun riƙa jefa fulawoyi kan akwatin gawarsa lokacin da aka tafi da shi za a binne shi a hubbaran Imam Reza mai tsarki. Yanzu dai hankali ya koma kan wanda zai maye gurbin marigayin Ibrahim Ra'isi. To ƙarshen labarin duniya kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
A gaida Buhari Muhammad Fage da labaran duniyar. To madalla, yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su, inda za mu faro daga jihar Kano. A jihar Kano da ke arewacin Najeriya, gwamnan jihar ya sanar da mayar da Muhammadu Sanusi na biyu a matsayin sarkin Kano. Gwamna Abba Kabir Yusuf da ya bayyana haka ne jim kaɗan bayan sanya hannu kan dokar da ta yi gyara ga dokar da ta kafa dokar masarautun Kano ta shekarar 2019. Tun da farko da majalisar dokokin ta jihar Kano ta rushe masarautun jihar biyar da aka samar da su a shekarar ta 2019. Daga Kano ga ƙarin bayanin da Zahraddin Lawal ya aiko mana.
Yayin da yake rattaba hannu kan sabuwar dokar da ta rushe sabbin masarautun jihar, gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ce an kafa babban tarihi na dawo da martabar masarautar Kano mai ɗimbin tarihi da kwarjini. Gwamnan ya ce da sanya wannan hannu da ya yi akan dokar da 'yan majalisa suka yi wa gyara a yau, ta tabbatar da cewa jihar Kano ta koma tsarin masarauta ɗaya tilo da aka santa da shi a baya.
To da aka bisa canji da aka yi na wannan doka a yau, ni ma na yadda, majalisa ta yadda, an dawo da mai martaba Malam Sunusi Lamido Aminu Sunusi wannan kujera ta sarkin Kano.
Gwamna Abba Gida Gida ya ƙara da cewa a yanzu Sarki Muhammadu Sanusi na biyu shine zai ci gaba da jan ragamar masarautar Kano baki ɗaya.
Duk naɗe-naɗe da aka yi bisa doka ta 2019 a wannan jiha tamu an rusa shi.
Sannan kuma Gwamnan Abba Kabir Yusuf ya umarci sarakuna biyar ɗin da aka rushe, wato na Kano da Bichi da Rano da Ƙaraye da kuma Gaya, da su gaggauta ficewa daga gidan sarautar tare da mika duk wani kayan gwamnati da ke hannunsu ga kwamishinan da ke lura da ma'aikatar ƙananan hukumomi da harkokin masarautu.
Na yi kira ga sauran sarakuna wanda wannan doka da aka cire ta shafa cewa su yi ƙoƙari cikin awa 48 tabbatar da cewa sun bar fadar sarki da ofisoshinsa.
Bayan kammala wannan al'amari dai, wurare da na zagaya da dama a cikin birnin Kano na ga jama'a suna ci gaba da harkokinsu, kuma har zuwa lokacin haɗa wannan rahoton babu wani bayanin tashin hankali. Ga ra'ayoyin wasu Kanawa kan wannan al'amari.
Matsayina ɗan jihar Kano, ina alfahari da wannan abu da aka yi, saboda abu ne guda ɗaya alfahari. Da an kakkasa abubuwa sun kakkasu ba su ma'ana yadda ya kamata ba. Masarautar Kano ta lalace, ba ci gaba, ko ina aka je ba a girmama hakimanmu, ba a girmama sarakunanmu. Ko ina sai ka ji an ce sarkin kaza ne, sarkin kaza ne, amma martaba ta ɗaya za ka ji an ce wannan sarkin Kano ne. Shi kaɗai zai shigo da kwarjini da haiba, shi kaɗai za a karrama a wajen a mutunta.
Wannan kushe sarakuna da aka yi, ni da yana so a ce sarakuna gaba ɗaya su haɗa kansu, su saita kansu, kai su shiga cikin siyasa, domin farko an fara wannan shashi ne, to wannan shashin kuma da shi ma dama ta samu gashi ya rama, kaga an tashi ta yan bal, an tashi duro kenan ba.
To abu ne dai da sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ba mu ji daɗi ba, kuma al'ummar jiha ba su ji daɗi ba, sai dai abin da za a fuskanta, za a fuskanci cewa an maida abin siyasa, zai koma tenuwa zuwa tenuwa. Da fatan Allah ya zauna mana da garin mu lafiya, Allah ya ba mu shugabanni na gari.
Shekaru 4 da suka wuce ne gwamnan Kano na wancan lokaci Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya cire Muhammadu Sanusi na biyu daga sarautar Kano bisa dalilan da suka hada da rashin biyayya ga gwamnati da rashin halartar tarukan da gwamnati ke gayyatarsa ba tare da bayar da wasu kwakwaran dalilai ba. Bayanai na cewa zuwa yanzu shirye-shirye sun yi nisa na komawar sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu zuwa fadarsa. Akwai alaka mai ƙarfi tsakanin Khalifa Muhammadu Sanusi da kuma jagoran jam'iyyar NNPP Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso na tsawon shekaru. Kwankwaso ne ya naɗa Sanusi a matsayin sarkin Kano na 14 bayan rasuwar Alhaji Ado Bayero.
'Yan watanni bayan da tsohon shugaban Najeriya Goodluck Jonathan ya cire Sanusi a matsayin gwamnan babban bankin ƙasar. A farkon shekara ta 2024 nan ne maganar sake dawo da Sanusi kan karagar mulki ta soma fitowa fili bayan da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya tabbatar da manema labarai cewa za a sake nazari akan dokar da ta kafa sabbin masarautun Kano. Kuma tun kafin wannan lokaci ma a riƙa jiyo magoya bayan NNPP ɗin na ikirarin cewa za su dawo da Sarki Sanusi. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To kan batun na jihar Kano ga wannan sanarwar.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya mayar da Muhammadu Sanusi na biyu akan kujerar sarautar Kano, lamarin da ke nuna cewa an kawo ƙarshen mulkin Alhaji Aminu Ado Bayero. Haka kuma gwamnatin Kano ta rushe sabbin masarautun da aka kafa a shekara ta 2019. To koya al'ummar jihar Kano suka karɓi wannan matakin da gwamnan ya ɗauka?
Matsayina ɗan jihar Kano, ina alfahari da wannan abu da aka yi, saboda abu ne guda ɗaya alfahari da an kakkasa abubuwa sun kakkasu su ma'ana yadda ya kamata ba. Masarautar Kano ta lalace, ba ci gaba, ko ina aka je ba a girmama hakimanmu, ba a girmama sarakunanmu.
Wannan rushe sarakuna da aka ni da yana so a ce sarakuna gaba ɗaya su haɗa kansu, su saita kansu, kai su shiga cikin siyasa, domin farko an fara wannan shashi ne, to wannan shashin kuma da shi ma dama ta samu gashi ya rama, kaga an tashi ta yan bal, an tashi draw kenan ko?
Batun da za mu tattauna kenan a filinmu na ra'ayi riga na wannan makon. To a gobe Juma'a da misalin ƙarfe 8:30 na dare agogon Najeriya da Nijar za mu gabatar da wannan shiri. Sai ku aiko mana da ra'ayoyinku kamar da kuka saba ta adireshinmu na imel hausa@bbc.co.uk ko kuma ta shafukanmu na sada zumunta da muhawara. To iyaye musulmai a jihar Oyo sun nuna jin daɗin su game da hukuncin wata babbar kotu wadda ta amince ɗalibai musulmai mata su sanya hijabi a makaranta. Alƙali Moshood Ishola ya soke umarnin haramta ɗalibai sanya hijabi a makarantar jami'ar Ibadan bayan wasu ƙararraki da iyaye da kuma ɗalibai suka shigar a gabanta. Wakilinmu na Legas Umar Shehu Elleman ya aiko mana da wannan rahoton.
Hukuncin na babbar kotun dai na nuni da cewa ɗalibai mata musulmi a makarantar sakandare mallakar jami'ar Ibadan sun samu 'yanci domin sanya hijabi tare da kai makarantar su. Alƙalin babbar kotun jihar Oyo, Moshood Ishola, ya yanke hukuncin halaltawa ɗaliban sanya hijabi bayan bin bahasin ƙararrakin da aka gabatar. Ya soke haramcin sanya hijabi da hukumar gudanarwar makarantar ta yi a zaman sauraron ƙarar da ya yi a Ibadan, babban birnin jihar Oyo. Mai shari'a Moshood ya ce ya yanke hukuncin na baya-bayan nan ne bisa la'akari da cewa akwai hukunce-hukunce na kotun koli masu nasaba da irin wannan wanda ya goyi bayan sanya hijabi a makarantun sakandare da ƙungiyar musulmi. Saboda haka a yanzu hukumar wannan makaranta ko wani ma'aikacinta ba su da ikon hana ɗaliban 'yancin su na gudanar da harkokinsu na addini kamar da yadda kundin tsarin mulkin ƙasar ya ambata. Hukuncin da ya nuna a yanzu ɗaliban suna da hurumin sanya hijabi ba tare da wata kwaba ko nuna wariya ba, wanda tuni ta umarci hukumar gudanarwar makarantar ta kiyaye. Wani lamari dai ya yi wa iyaye musulmi daɗi sosai, wanda suka nuna cewa ya kamata hakan ta tabbata da daɗewa.
Eh, to gaskiya alhamdulillah mun ji daɗi da kotu ta yanke wannan hukunci cewa mu mata mu ci gaba da sa hijabi zuwa makaranta. To bai kamata a ce su sun ƙirƙiro wannan nasin ra'ayin ba. Gaskiya mun ji daɗi sosai kotu da ta yanke wannan hukunci, mun gode sosai.
Gaskiya wannan hukunci da babbar kotun jihar Oyo ta yanke yayi daidai. Kirista wanda ke sa hijabi da wanda ba shi sa hijabi. Domin ina iya tunawa tun lokacin marigayi gwamna Ajimobi an taɓa irin wannan rigimar wadda wata malama ta ci zarafin wata yarinya musulmi akan ta zo da hijabi za ta shiga makaranta, ta hana ta. Daga baya sai da ya kai an ɗauki matakin dakatar da wannan malama. To kaga wannan abun bai daidai ba na ainihin cin zarafin wata al'umma ko wani addini wanda ba addinin ka ba.
Rikicin sanya hijabi a makarantar ta faro ne cikin watan Nuwamba shekara ta 2018 a lokacin da makarantar ta hana ɗalibai musulmi sanya hijabi. Hakan ne yasa ɗaliban da iyayensu suka shigar da makarantar ƙara a gaban kotu, wanda suka bayyana cewa matsayin da makarantar ta ɗauka ya tauye 'yancin su na amfani da abin da dokar ƙasa ta ba su a matsayinsu na wasu masu 'yanci kuma 'yan Najeriya.
Jihohi da dama da ke da musulmi a kudu maso yammacin Najeriya dai na fuskantar ƙalubale daga makarantun firamare da sakandare, wanda har sai da suka shigar da kara a gaban kotu har zuwa matakin kotun koli, wanda ta tabbatar da cewa ɗalibai musulmi na da 'yancin sanya hijabi a makarantun sakandare a faɗin jihar da sauransu. Najeriya dai ƙasa ce da ke da ɗimbin mabiya addinin musulunci da kiristanci, wanda rahotanni ke nuna cewa sun kusan yin kankankan. Sai dai kuma amfani da addini wajen cimma wani muradi kan yi tasiri wajen durƙusar da wani yunkuri na kowane daga cikin sassan biyu. Wani abu da ake gani na ƙara ƙulle ƙiyayya da koma baya wajen samar da zaman lafiya tsakankanin al'ummar Najeriya. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To kafin mu ci gaba ga wannan sanarwar. A karon farko a tarihi, mulkin dimokuraɗiyya ya cika shekara 25 cif a Najeriya.
Kamar sauran ƙasashen Afirka da dama, Najeriya a baya ta yi fama da juyin mulkin sojoji da kan kwaci gwamnati da bakin bindiga.
Sai dai ga alama mulkin da mutane ke da wuƙa da nama a yanzu ya kama hanyar ɗorewa a ƙasar.
Albarkacin wannan abin tarihi, BBC ta yi tattaunawa ta musamman da wasu jigajigan siyasar Najeriya.
Inda muka tambaye su ko a ganin su kwalliya ta biya kuɗin sabulu kuwa?
To, na gaskiya zan ce kusan ta biya, domin menene dama ainihin niyyar shine mu dawo da demokradiyya, dawo da 'yancin ɗan adam.
Bai yiwuwa demokradiyya ta zanna da gindinta 'yan zaɓe bai samu gindin zama ba ta hanyar doka da oda. Shi kanshi kundin tsarin mulkin Najeriya, wanda duk ya sa tsinci kanshi cikin shugabanci ko kujerar shugabanci da kundin tsarin mulki ya ayyana, tun daga kansila zuwa shugaban ƙasa da makarabansu, kowa sai ya yi aiki da amfani da doka da oda sannan za a iya samun cigaba demokradiyya. Akwai rauni nan da can.
Dimokuraɗiyya shine a baiwa al'umma dama su zaɓi wanda suke so ya kuma tabbata. Dimokuraɗiyya shine ra'ayin mutane akan kowane abu da ya shafe su, ya shafi ƙasarsu, shine akan gaba kuma dole ya tabbata. To kaga duka waɗannan guda biyu har yanzu ba su samu ba.
Za mu kawo muku waɗannan hirarraki ta rediyo da intanet.
Da ma shafukanmu na sada zumunta tun daga ranar Asabar 25 ga wannan watan.
BBC Hausa a ranar ƙarshe cikin fadarsa na yau hidima an zai leƙa gidan kowa. BBC sashen Hausa duk duniya
ku ne kan. To da fatan za ku kasance da sashen Hausa na BBC. Yanzu haka ƙarfe 9 ne saura minti 13 a Najeriya ne jar kamar da kuma Chadi. Badriya Tijjani Kalarawi ke gabatar da wannan shirin na dare kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba a cikin shirin zamu je ƙasar Chadi, wato zamu je ƙasar Sudan, amma yanzu bari mu nufi ƙasar Chadi. A rantsar da Janar Muhammad Idris Deby Itno a matsayin shugaban ƙasa a N'Djamena, babban birnin ƙasar Chadi. Bikin rantsar da shi dai ya kawo ƙarshen mulkin riƙon ƙwarya da ƙasar take kan shi a kai. Muhammad Deby dai ya sha rantsuwar ne a wani bikin da aka watsa ta talabijin kai tsaye a babban birnin ƙasar N'Djamena. Amina Sahalu Ɗanta tana ci gaba da rahoton.
Nous, Mahamat Idriss Déby Itno, président de la République, élu selon les lois du pays.
A yayin bikin wanda gidan talabijin na ƙasar Tele Chad ya nuna kai tsaye, Muhammad Idris Deby Itno ya yi rantsuwar zai mutunta da kare ƙudurin tsarin mulki da kuma doka. Ya kuma yi alkawarin cika manyan ayyukan da al'ummar ƙasar suka ɗora masa da kiyaye mutuncin ƙasa da haɗin kan al'ummar ƙasar, da yin duk mai yiwuwa wajen tabbatar da adalci ga 'yan ƙasar Chadi, kiyayewa tare da kare haƙƙi da 'yancin mutane. Shugabannin ƙasashen Afirka takwas da wakilan gwamnatocin ƙasashen waje da jami'an diflomasiyya da ƙungiyoyin ƙasashen duniya da manyan baƙin ne suka halarci bikin. Deby, wanda aka ayyana shugaban riƙon ƙwarya a watan Afrilun 2021 bayan rasuwar mahaifinsa Idris Deby Itno, ya lashe zaɓen shugaban ƙasa na ranar 6 ga watan Mayu, inda ya samu kashi 61 na ƙuri'un da aka kaɗa.
Sai dai ƙungiyoyi masu zaman kansu na ƙasashen duniya da dama sun nuna damuwarsu kan cewa zaɓen ba na gaskiya ba ne, kuma ba a bawa kowa 'yancin zaɓen ra'ayinsa ba. Wasu janar-janar na soji ne dai suka fara naɗa Janar Debi a matsayin shugaban riƙon ƙwarya a cikin watan Afrilun 2021 bayan kashe mahaifinsa Idris, wanda ya kwashe shekaru 30 yana mulki.
A gaida Amina Sahalu Ɗantata. To, Majalisar Ƙungiyar Raya Tattalin Arzikin Ƙasashen Afirka ta Yamma, ECOWAS ko kuma yawo, a karon farko a tarihin kafuwarta ta zaɓi mace a matsayin kakakinta. An dai zaɓi sabuwar kakakin majalisar ƙungiyar ne, wato Maimunatu Ibrahima, wadda 'yar asalin ƙasar Togo ce, a taron da majalisar ECOWAS ɗin ta gudanar a karo na biyu a wannan shekara ta 2024 a jihar Kano da ke arewa maso yammacin Najeriya. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Maimunatu Ibrahima daga ƙasar Togo an zaɓe ta ne a lokacin zaman majalisar ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma, ECOWAS ko sai dawo, karo na shidda da ya gudana a jihar Kano da ke arewa maso yammacin Najeriya, wanda ya kumshi 'yan majalisa daga ƙasashen Afirka 12, inda aka tattauna muhimman batutuwan da suka shafi ƙasashen tare da tsara ayyukan majalisar na shekara 4 masu zuwa. Ta zama kakakin ƙungiyar ne bayan wa'adin mataimakin shugaban majalisar dattijan Najeriya, Sanata Jibrin Barau, ya cika, wanda shine ya zama mukaddashin kakakinta a lokacin ƙaddamar da majalisar ECOWAS ta shidda a watan Afrilun wannan shekara ta 2024. Tun a ranar Litinin ne mambobin majalisar suka fara hallara a Kano, inda suka fara wasu ayyuka cika da zirce-zirce zuwa muhimman wurare a jihar. Majalisar dokokin ECOWAS din ta ce matsayar gudanar da zamanta a Kano ne don ƙara haɗa kan mambobinta da kyauta zumunta da fahimtar juna. A baya ECOWAS ko sai dawo ta faɗa rikicin da ya barazanar ware wasu daga mambobinta sakamakon jerin takunkuman da ta kakaba Nijar da ƙawayenta akan juyin mulkin soja da ya auku a ƙasar. Amma daga bisani ta rage tarin takunkuman da ta kakaba wa ƙasashen Nijar da Mali da Burkina Faso da kuma Gini. Ƙungiyar ta ce a yanzu za ta iya gayyatar ƙasashen huɗu zuwa tarukanta da suka shafi tsaro da zaman lafiya. Takunkuman sun haɗa da na zirga-zirga tsakanin ƙasashen da na kasuwanci da tattalin arziki. Sai dai har yanzu ana ganin dunkulewar ƙungiyar kamar nada na da wahala, domin tana ci gaba da jaddada kiranta na sakin haɓararren shugaban Nijar Muhammad Bazoum da sojojin ƙasar ke ci gaba da yi wa ɗaurin talala. A baya bayan nan ƙasashen Nijar da Mali da Burkina Faso sun ayyana ficewa daga ƙungiyar bayan da suka zarge ta da kakaba musu takunkumin kare tattalin arziki. A taron ta na wannan karon dai babu tawagar ƙasar Togo a lokacin kaddamar da majalisar, amma da wannan sabon matsayin ƙungiyar ta buɗe ƙofar fuskantar gagarumin aikin da ke gabanta. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To, babban jami'in kare haƙƙin ɗan adam na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce rikicin da ake a birnin El Fasher na haifar da mummunan tasiri ga fararen hula. Volker Turk dai ya ce akwai rashin amfani da dokokin kare haƙƙin ɗan adam na duniya a rikicin da ake yi tsakanin dakarun RSF da kuma sojin Sudan. Akwai kuma zarge-zargen kisan kiyashi da ake yi wa dakarun RSF a ƙoƙarin da suke na karɓe iko da yankin Darfur daga hannun gwamnati. Ga fassarar rahoton editanmu na Afirka, Will Ross.
Babban jami'in a ƙasar Sudan, Volker Turk, ya sanar da cewa da akwai rashin kula na wuce makaɗi da rawa wajen darata dokoki na ƙasa da ƙasa na kare haƙƙin bil'adama da kuma na jin kai a cikin yanayin gudanar da yaƙi a ƙasar ta Sudan. Jami'in na Majalisar Ɗinkin Duniya mai kula da kare haƙƙin ɗan adam ya tsawata tare da yin babban kira game da ƙaruwar da kuma yawaitar jagulewar lamura, ciki har da kisan kiyashi irin na bambancin ƙabilanci sabili da launin fata. An kunna wa gidaje wuta kamar gobarar daji, ga kuma luguden albarusai da bumabumai mai tsanani daga dakarun RSF da ke fafutuka jaganat domin karɓar garin El Fasher a ƙarƙashin mallakarsu. Dakarun RSF da masu basu goyon baya na farautar wasu daga cikin al'ummomin baƙaƙen fata na Afirka, ciki har da 'yan ƙabilan Masalit, a ko'ina suka gansu a cikin sararin Darfur. An shafe shekaru 20 ana gudanar da kisan gilla kan irin waɗannan ƙabilu. Majalisar Ɗinkin Duniya ɓangaren kula da kare haƙƙin bil'adama na ci gaba da jan hankali na cewa ba da jimawa ba za a iya samun mummunan lamari da zai shafi fararen fula a ƙasar ta Sudan ta ɓangaren jin ƙai. Sai dai duk da haka babu wani abu da ake domin dakatar da wannan mummunan yaƙi da ke gudana a ƙasar ta Sudan yanzu haka.
A gaida Abdu Halilu da fassarar rahoton wakilin, wato editanmu na Afirka, Will Ross. To, idan muka je Jamhuriyar Kamaru, an fara fuskantar tsadar naman sa a kasuwanni, lamarin da ya janyo tsadar naman ga kalilan ɗin da ake da shi. Wasu bayanai kuwa na cewa karanci da tsadar naman na da nasaba ne da saye dabbobin da wasu 'yan kasuwar Najeriya ke yi. Ga rahoton da Muhammad Babalala ya aiko mana daga Yawunde.
Yunƙurin da hukumomi suke yi na ganin cewa rayuwa ta sawwaka ga al'ummomi kusan ko ta wani fanni ya kasa cimma manufa wacce take mai ɗorewa. Hakan na bayyana ga irin halin kwan-gaba bayan da ake dinga gani akan wasu kayan abinci kamar ɗanyen naman saniya, wanda babban rukuni ne a nan bisa ga al'ada wurin samar da romon miya. Sai kuma aka wayi gari a yau naman saniyan na hanyar gagaran mai ƙaramin ƙarfi.
La viande est devenue très chère parce que le bœuf est monté.
Ya ce naman saniya ya yi tsada a yanzu, hakan ya kai ga ana sayen kilo guda mara ƙashi a kan jaka 3, a lokacin da kuma kilo ɗaya mai ƙashi a ciki jaka 2.5 ake saya. Tsadar naman saniya dai daidai na bakin talaka ta samo asali ne daga ƙarancin da shanu suke yi a kasuwannin saida su, musamman ma ta arewacin ƙasa, a inda a nan ne aka fi kiwonta su, sa'annan kuma bayan sun yi tirinya a aika su kasuwannin sauran sassan ƙasa, musamman ma ta manyan biranen kudanci kamar Yawunde da Duwala, inda a nan ne aka fi samun mabukata. Wannan ɗan kasuwar cewa yake yi.
On achète un bœuf maintenant à 400, à 400 jusqu'à 500.
Ya ce ana sayan saniya guda yanzu haka akan jaka 400, 500, har wani lokacin ma yana kaiwa 600. Alhalin kuma a baya can ana dinga saya ne akan jaka 160, 200. Idan saniyar ta yi tsada ne za ta kai jaka 250. Ta yaya mutum zai sayi saniya a wannan farashi kuma ya sayar da naman ya samu fita? Da farko dai mafi yawa ne ake bari ga mabukatan cikin gida, a yayin da kaso kalilan ne ake fidda shi zuwa ƙetare.
Ta gaida Muhammad Babalala da wannan rahoton, yanzu kuma ga Muhammad Abdu da labarin wasanni.
Dan wasan Arsenal Jorginho da mai tsaron ragar Tottenham Guglielmo Vicario suna cikin 'yan ƙwallo 30 da Italiya ta bayyana na kware-kware domin Euro 2024, daga baya su koma 26. Sai dai ba gayyaci ɗan wasan Lazio Ciro Immobile da Marco Verratti, wanda ya koma ƙungiyar Qatar Al Arabi daga Paris Saint-Germain cikin Satumba ba. Italiya mai riƙe da kofin nahiyar Turai bayan da ta doke Ingila Wembley ƙarƙashin Roberto Mancini ta kasa shiga gasar kofin duniya da aka yi a Qatar 2022. Dogar za ta buga wasan sada zumunta da Turkiya da kuma Bosnia kafin ta fara karawar farko a Euro 2024 da Albania ranar 15 ga watan Yuni a rukunin da ya hada da Spaniya da kuma Croatia. West Ham United ta ɗauki Julen Lopetegui, wanda ya mai gurbin David Moyes a matakin sabon kocinta, ya kuma amince da kunshin kwantaragin kaka biyu da cewa za a iya tsawaita masa shekara ɗaya idan ya yi abin kirki. Lopetegui zai fara aiki ranar 1 ga watan Yuli don fuskantar kakar baɗi, ciki har da wasan da za ta buga na mako 2 a Amurka da karawa da Crystal Palace da kuma Wolverhampton wasan sada zumunta. Tsohon kocin tawagar Spaniya da Real Madrid ya lashe Europa League a Sevilla 2020. Daga nan ya koma Molineux a cikin Nuwamban 2022 lokacin da Wolverhampton take kasan teburin Premier League. Rafael Nadal zai kara da Alexander Zverev a gasar French Open a jadawalin da aka bayyana a gasar bana. Dan gasar Spaniya wanda ya lashe Grand Slam 14 a Faransa zai buga gasar da ita ce ake ganin ta ƙarshe da zai kara. Shi ma Andy Murray, wanda zai ritaya a watannin nan gaba, zai fuskanci Stan Wawrinka a karawa zagayen farko. Shi kuwa Novak Djokovic zai nemi lashe babban kofin tennis na 25 jimilla a French Open, wanda zai fuskanci Pierre Herbert a zagayen farko. Ita kuwa wadda take ta ɗaya ƙwallon tennis a duniya Iga Swiatek ta ce gasar Olympic ita ce mafi muhimmanci a gabanta saboda mahaifinta ya kara wasannin da aka yi a Seoul 1988. Thomas ya wakilci tawagar Poland wanda ya kare a mataki na bakwai. Daga ƙarshe, an baiwa birnin Toronto na Kanada izinin karɓar bakuncin wasu wasannin gasar ƙwallon kwandon Amurka ta mata a 2026. Gasar ta ƙwallon kwandon mata ta Amurka ta 14 za a buga a filin wasa da ke karɓar 'yan kallo fiye da 8,000. Za kuma yi wasu wasannin a filin Toronto Raptors.
Ta gaida Muhammad Abdu da labarin wasanni. To kafin mai sallama, idan kuka je shafinmu na intanet wato bbchausa.com, akwai labarai da muka wallafa yadda Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu ya sake koma kan karaga. An kuma binne tsohon shugaban Iran Ibrahim Ra'isi. Akwai kuma me yasa wasu ƙasashe ba su amince da Falasɗina wato Falasɗinu a matsayin ƙasa ba, duka suna shafin namu na bbchausa.com. To baki ɗaya kuma ƙarshen shirin kenan, sai kuma da misalin ƙarfe 6.
Da rabi agogon Najeriya da Nijar, gobe da safe kenan za mu sake dawowa a cikin wani shirin. Amma yanzu a madadin Aisha Sharif Baffa da ta haɗa mana shirin da kuma Ahmad Wakili da ya haɗa mana sauti da sauran abokanan aiki da suka taimaka wajen haɗa shirin. Badriya Tijjani Kalarawi da na gabatar nake cewa mu kwana lafiya daga nan BBC.